Mu tuno yadda muke mu'amala da iyayenmu. Wallahi ba ma iya ba wa iyayenmu hakkinsu mana. Ba ma iya ba wa iyayenmu hakkinsu. Yanzu wannan annabi ne, ka tuna babanka musulmi ne, ka tuna mahaifiyarka musulma ce. Ka tuna yadda kake mu'amala da su. Yanzu wannan fa gunki yake ɗauka yana tallata yana siyarwa. Ba ma bautar kaɗai ba, subhana, har shi har sassaƙa su ma yake baba Annabi Ibrahim. Amma Allah da hikimarsa ya ciro masa ɗansa annabi, kuma annabin ma babban Annabi Ibrahim. Ka duba irin yadda yake tausasa masa. Ka duba yau mahaifinka ko kiran ka yi sai ya yi ta waya yana cewa wani ina son ganin ka, ina zuwa baba da Allah ya mun uzuri saboda ayyuka sun yawa. Ina son ganin ka wani, hajiya da Allah ina zuwa, na ce zan zo, na ce zan zo, na ce miki zan zo ba, na ce zan zo ba, na ce zan zo. Gashi kaga kaman yana faɗa ne cikin ɗan abu ne, amma kuma ransa a ɓace ne, don me yasa za a takura masa a ce sai ya zo. Na gaya muku wallahi tallahi ba wanda zai san muhimmancin uwa sai wadda tasa ta mutu wallahi. Wallahi. Kuma ba wanda ya san muhimmancin uba wallahi sai wadda nasa uban ya mutu. Ka rufe ido kaga kowa ya je gurin ubansa, kai baka da shi. Ina babanka? Yana kabari. Yana can Allahu a'lamu. Ya daɗi ya wahala. Kowa zai wanka ranar juma'a ya je gaida mahaifinsa, ya je su hira da mahaifinsa. In yana larura a gidansa ko na bai je mahaifinsa ya bai shawara ya kaza, kai baka da shi. Abokanan mahaifin ma duk sun mutu. Kanin mahaifin ma babu, yayan ma babu, duk sun mutu. Kai yanzu kai ne uban kanka kawai. To gwanda ma mahaifi namiji ne. Ka san wahala, ka san abin tausayi, uwa. Wallahi babu wani ɗan kirki da ba zai baka tarihin abin da uwarsa ta masa ba, ko su 27 ne a gidan kuwa. Kowa sai ya baka labarin ga abin da mama na take mu, kuma su 27 ɗin kowa yana son ta, kuma kowa yana jin cewa ta yi masa. Da ka ganta ta fito ta yi haka ɗin nan, duk kuka mai da ita haka ake. Ai da ba ka je ka ga hutan mahaifiyarka lokacin tana budurwa ya take, kuka mai da ita haka. Amma yau mahaifiyarka ba ta da rabo a cikin da yawa daga cikin abin da kake samu. Buge-bugenmu na duniya, na rantse da Allah matanmu sun fi cin abin da muka samu. Wannan ko ku yadda ko kar ku yadda haka ne. A gidajenmu mun fi morewa sama da abin da mai iyayenmu suke samu. Al'amura sun canja. In ka zo za ka yi wani abin alheri, wallahi shaidan sai ya nuna maka mahaifiyarka ce ba. Amma wallahi idan matarka ne sai ka kashe mata naira 100,000 kaza akan gwalagwalai, amma tsohuwarka ba ta da rigar kirki da za ta sa ta je unguwa. Alaji, Alaji, ba da kai. Ka san me nake tunawa? Ka tuna ɗakin da kake kwanciya, ka tuna turakarka, ka tuna toilet ɗinka, ka tuna falonka, ka tuna katifarka, ka tuna gadonka, ka tuba kayan alatunka, wurinka. Cino kuma tsohuwarka ina take? Mamaka tana ina? Na gaya muku wani yayi jidali da matansa, suna rena masa akan abin da yake musu. Matarsa ce take rena abin da yake mata, baya kaza baya kaza. Ya ce malam ruwa ruwa fa ba za ta iya ɗiba ba, ruwa ruwa nan ba ta iya ɗebowa daga bohol ta kai ban ɗaki wanda za a zuba a baho a yi flushing, a zuba a roba a yi kaza a wanke ban, sai dai na biya almajiri shine zai rinka ɗiba ruwa yana kaiwa ya ratsa ɗakin kwanciyar mu ya je kai mu, saboda ita yar birni ne ba ta iya ɗaukar ruwa. Matan yau fa tattasai da tumatir fa babu turmi da yawa a gidajen mu ba turmi. Ko ni da nake muku magana turmin gidana ɗan ƙarami ne wallahi ba babba ba ne. Wallahi tallahi tattasai da tumatir ba sa niƙawa, ba sa iya dakawa. Sai dai akai injin markaɗe. Ranar da babu injin markaɗe ko na unguwar ku ya lalace, haka za ka sha miyar babu ko ka ji ta ba daɗi. Matan yau fa barkono ba sa iya dakawa, barkono. In an sai barkono sai dai a je gidan makota talakawa unguwa su za a ba su kuɗi su daka barkono. Ƙarago kuli-kuli matan yanzu ba sa iya dakawa. Dole sai dai a daka musu. Ba sa iya wanki da guga. Matan da suna wanke wa mazajen su wanki da guga su wanki. Yanzu yanda za ka kai wanki da gugan kayanka haka za ka yi mata, kuma dole ka yi mata. Matan yanzu fa.
Mata yanzu fa takalmin ka fa idan zaka fita, wallahi ba lalle ba ne matarka ta goge maka takalmin ka. Ballantana ka sa ta wanke mota a gareji. Suna yi? Ba sa yi. To shine bawan Allah yake bala, ya ce ni ina da uwata tana ƙauye. A nan ina zaune gidan haya, Allah bai hore mun na samu gida nawa ba. Na kama gidan haya, na kama muku 500,000, rabin miliyan a shekara. Ina biyan kuɗin NEPA, ina biyan kuɗin ruwa, ina biyan school fees ɗin yara, ina kaza, ke ma ina mi kaza, ina mi kaza, kina cin taliya, kina cin indomie. Ina zuba muku kaji a fridge kuna ɗauka kuna kaza, ina kaza, ina kaza, amma mahaifiyata tana ƙauye tana jan ruwa a rijiya. Mahaifiyata ya ce tana tuwon gero take ci. Haka za ta tashi da safe a surfa gero a kai niƙa, sai da yamma ta zo ta tuƙa shi. Ko dawa da safe ta ci baƙin ɗumame, in an masa gata a sa masa yajin daddawa. Sai na je gaishe ta ne, in gaishe ta in ba ta 2,000, 3,000, 5,000, tana ɗan nan Allah shi maka albarka, Allah biya maka buƙatunka. Tana sha'awan ƴaƴana, ƴaƴana ya ce ƴaƴana idan suka je gidanmu gurin mahaifiyata ba sa iya cin abincin da take ci, saboda ƴan birni ne, ita ɗumame za ta yi musu. Wallahi iyayenmu suna da haƙƙi a kanmu. Wallahi duk wanda uwarsa take raye, wallahi malam ya je ta mata hidima kafin ta mutu. Dan galiban suna riga mu mutuwa. Galiban iyayenmu suna riga mu mutuwa. To ina baka shawara, kafin ta riga ka kai maza maza kai mata hidima. In ka riga ta mutuwa ka tafi, Allah ya tambaye ka me ka mata, ka shiga uku. Mahaifinka kai masa hidima kafin ya tafi. In ya riga ka tafiya shikenan. Ga su nan haka zaka gansu cikin wani yanayi. Amma taka ce ita ta haife ka dan dalilin ta ka zo duniya. Da ba dan ita ba, da baka nan. So ita ce sababin zuwanka duniya, me ka mata? Babanka nan gashi nan yana cikin wahala. Kana yaro ƙarami bai huta ba, yanzu ma ka girma ubanka bai huta ba. Haka ne mana.